Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan tattaunawa na musamman da muka karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin 'yan siyasa kuma 'yan takara, musamman ma a wannan jiha ta Gombe, a daidai lokacin da in mai kallo da sauraro zai iya tunawa, ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Gombe Kwami Funakaye a majalisar tarayya, Honorable Yaya Bauchi Tango, Allah ya karɓi rayuwarsa a 'yan watanni da suka gabata, wanda bisa tsari na dokar ƙasa dole ne a sake yin zaɓe da ake kira a Hausa zaɓen cike gibi ko zaɓen maye gurbi na ɗan majalisa da ke wakiltar wannan mazaɓa ta Gombe Kwami Funakaye. Jam'iyyu daban-daban sun fito nuna sha'awarsu ta neman takarar maye wannan kujera, musamman inda suke tallata hajarsu domin a fito a kada musu ƙuri'a. A daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin 'yan takara da ke neman kujeran mazaɓar Gombe Kwami Funakaye, wato a majalisar tarayya da ake kira Members of Reps, da yanzu haka muke tare da shi wannan ɗan takara, ko dai na wata jam'iyya ce, ko mene sunan shi, sannan menene manufofin shi. Wannan shine abin da za ku ji daga gare shi. Barka da shigowa, Honorable.
Assalamu alaikum, barkanka dai.
To, masha Allah, na san masu sauraro yanzu za su so su ji wane ne muke tare da shi.
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan bi shahril maulidi, zakkarana bil muhtadi, asar rusuli sayyidi habibana al mubajjali. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Honorable Gaddafi Haruna, member kuma candidate, wato ɗan takara a jam'iyyar APM, Allied People's Movement, wanda yake ɗan takara na ɗan majalisar tarayya na mazaɓar Gombe Kwami Funakaye Federal Constituency.
A ganin cewa wannan jam'iyya taku da ta fito a yanzu a iya cewa sabuwar jam'iyya ce. Ban sani ba ko dai me za ka ce akan kalmar da na faɗa. Ya Allah, jam'iyya ce babu sabuwa ba tsohuwa, tun da duk kowace jam'iyya daidai take da kowace a doka da tsarin mulki na ƙasa, sannan kuma idan ta fito takara ta ci zaɓe, dole a ba wa ɗan takaranta zaɓe. Mecece alamar jam'iyyar ku?
Na'am. Kafin na amsa wannan tambaya da kai na alamar jam'iyyarmu da kuma kasancewanta a ƙasa a siyasance, ina so na ɗauki wannan dama domin taya ɗaukacin musulmin duniya gaba ɗaya murna da wannan nukɗa da muke kai yanzu, da wannan rana mai albarka ta Maulidi, wanda shine wato murna da kewayowar ranar da aka haifi fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. So muna taya al'umma murna da wannan biki, muna fata Allah ya sa a yi biki lafiya a gama lafiya. Yawwa, magana akan jam'iyyarmu, jam'iyyarmu a yanzu ba baƙuwar jam'iyya ba ce. Jam'iyyar APM tana nan a ƙarshe da jigajiganta sosai yanzu. Saboda jam'iyya ce wadda aka mata rijista tun 2018. Ba sabuwar jam'iyya ba ne, ta shiga cikin zaɓuɓɓuka wanda suka gabata na gama gari. Sannan kuma a halin da ake ciki yanzu, tana da shugabanta na ƙasa, a haɗe take a ɗinke rankaf, ba ta da wani rigima. Kuma Na'am, ita APM, kuma har ɗan takarar shugaban ƙasa muna da shi.
Ita APM?
Ita dai wannan jam'iyya a farkon fari ita ne alaminta shine tutanta ya ɗauki kaloli guda uku. Akwai blue a gefen hagu, akwai fari a tsakiya, akwai alamar kore ta gefen dama. A tsakiya kuma kan wannan farin aka saka alamar rogo. Wannan alamar rogo da aka saka.
To, me rogo ya take nufi?
Yau, wato alamar rogo da aka saka ba yanda wasu suke tunani ba.
Ka san musamman mutanenmu na arewa, idan aka ce rogo, sai ka ga tunaninsu ya tafi wani
Na'am. To shi wannan shigar rogo da watakila zai iya kasance a ga ko masara ko gero ko wani abu, tunda dukansu kayan amfani ne na gona. To kasancewar rogo a wurin, saboda mafiya yawan wanda suke cikin membobinta a lokacin registration da kwamiti, yawwa, jigajigai da suka kafa jam'iyya, mafiya yawansu mutane ne na kudu. Saboda haka ra'ayi ya rinjaya a saka rogo a tsakiya.
Bai zama an saka masara ko gero ko wani abun da mu a nan arewa aka fi sabawa da shi ba.
Tunda su ita ce abin.
Na'am, tunda su shine
yawwa, ana yin abubuwa da dama.
Yawwa, ana yin abubuwa da dama da ita, ana sarrafa ta ta hanyoyi da yawa. Abu ne wanda yake na bunƙasan tattalin arziki sosai mai girma, value chain ne da ita mai zaman
kanta. In na fahimce ka dai, akwai tsari ko alaƙa ko shiri na a koma gona a yi noma a wadata ƙasa da abinci na daga cikin alamun jam'iyyar ku.
Kwarai da gaske kuwa, wannan rogo an saka shi ne saboda ya zama alama da kuma karsashi a maganar noma gaba ɗaya, ba wai iya rogon bane a zatinsa.
To kada maganar jam'iyya ya ɗauki hankalin mu duka, tun da na san akwai shugaban jam'iyyar shi ma yana tafi, za mu tattauna da shi. Mu dawo kan batun zaɓen maye gurbi da ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta riga da ta aminta ta ware ranaku, ina ji ko 19 ga wata mai kamawa ne ko wani abu dai makamancin wannan, za a gudanar da zaɓen maye gurbin nan na mazaɓar Gombe Kwami Funakaye. A matsayinka na ɗan takara a wannan jam'iyya, me ya ɗauki hankalinka ka fara sha'awar ma fitowa neman kujerar memba na Gombe Kwami Funakaye?
To alhamdulillah, abun da ya ɗauki hankalina ya bani sha'awa kuma don fitowa wannan takara shine ganin cewa ina da muradi na ga na ba da gudumawa na ci gaban yankina, kuma wanda wannan gudumawan da zaka bayar a yanzu, hanya mafi sauƙi da zaka iya taɓa rayuwar mutane ko al'ummarka shine ta hanya ta zama a gwamnatance, ko ta hanyar ka fito a matsayin takara ka zama kana ɓangaren executive masu tafiyarwa, ko ka zama masu ɓangaren legislative wanda suke yin dokoki. Shine zai baka dama ka shigar da muhimman abubuwa wanda yake na buƙatu na al'ummarka, ka samu shigar da su kuma aiwatar da su domin jama'a su samu sauƙin rayuwa kuma a samu ci gaban tattalin arziki. To wannan shine abun da ya bani sha'awa ya sa na fito wannan takara. Kuma alhamdulillah, shukura ba alfahari ba, na ga cewa an ɗan yi gwagwarmayar rayuwa, an ɗan taɓa aiki, an yi abun da ya shafi kasuwa a baya, an ɗan yi shiga harkar siyasar, an ɗan yi mu'amala da mutane da yawa. So insha Allahu akwai ƙwarewa wadda ake buƙata ga duk wanda yake zai hau wannan kujera. To insha Allahu muna da ƙwarewa da kuma fahimta na ainihin nauyi da kuma buƙata da yake kan wannan kujera ɗin ta al'umma. Muna da fahimtar wannan, kuma muna da tsammanin cewa insha Allah mun ɗan san hanyoyin da za a bi domin jawo alkhairai masu yawa ga al'ummar tamu.
Wannan shine abin da ya Allah ya baka nasara ka zamo ɗan majalisa a wannan mazaɓa, menene albishirinka wa al'ummar mazaɓar Gombe Kwami Funakaye?
To albishirina ga al'ummar mu ta wannan mazaɓa Gombe Kwami Funakaye shine muna da tsare-tsare da yawa. Amma ni insha Allahu idan Allah ya bamu dama aka rantsar da ni a matsayin ɗan majalisa mai wakiltan wannan constituency, wannan ɓangare, to zan mai da hankali ne akan abubuwa guda uku muhimmai.
Kamar me da me?
Yawwa, akwai ɓangaren, wato ɓangaren lafiya, yawwa, wanda ake ce ma health care. Yawwa, to akwai kuma ɓangare na education, Ɓangaren ilimi, harkan ilimi.
harkan ilimi.
Yawwa, sai kuma ɓangare na abin da ya shafi security.
Tsaro.
Eh, tsaro. To wannan ɓangarori uku gaskiya su ne a raina, kuma su ne nake ganin muna da ƙalubale a ciki wanda in aka fuskance su, to lallai za a inganta rayuwar al'umma kuma al'umma za ta samu ci gaba mai ɗorewa insha Allah.
Na'am.
Na'am.
To mu dawo abu na kusa da na ƙarshe.
Na'am.
Mu duba sahihanci da kuma aminta, ganin cewa akwai jam'iyyu da ita kanta jam'iyyar da wanda yake wakiltar wannan kujera ya rasu a kai, ita ce jam'iyyar PDP. Akwai kuma jam'iyyar gwamnati mai ci a nan jihar Gombe, wato jam'iyyar APC. Wanda kusan dukkaninsu su ma sun fito da 'yan takarkaru, ko in ce 'yan takara, a kalma ta Hausa kenan, 'yan takara da su za ku yi gogayya, ku haɗa ƙwanji tare da su wajen neman wannan kujera. Kana ganin cewa za ka iya haɗa kafaɗa ko ƙirji da sauran waɗannan 'yan takara?
To alhamdulillah, wannan tambaya taka tana da muhimmanci ƙwarai. Shi al'amari abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa ya kuma tabbatar ma da al'umma cewa mun shirya kuma muna za mu iya wannan aiki shine misali in ka zo ka ce za ka yi kaza, to ta ya za a yi kai abun? So a gurguje, kamar yadda na gaya maka, waɗannan ɓangarori uku, kamar ɓangaren lafiya, muna da tsari wanda yake insha Allah za mu zo abin da ya shafi harkar lafiya ta mata wajen samun ciki zuwa aihuwa zuwa reno.
Kalubalen da ake samu, wasu su ki zuwa asibiti ma saboda ɗan abun da ake bayarwa, duk da cewa abun ba wani na kirki ba ne, amma bai taka kara ya karya ba.
Bai taka kara ya karya ba.
Antenatal kenan. To, amma saboda yanayin tattalin arziki da wasu abubuwa, sai kaga hakan ma yana gagara, wanda yakan hana wasu zuwa asibitin, har kan ya zama yana kawo issues na lafiya. To, in Allah idan muka samu nasara, za mu ba da free antenatal.
Za a je awon ciki ko gwajin ciki kyauta.
Dan Allah da yawa duk wannan dan yawa dan wannan abun, duk da dai bai da yawa, tun da yana gagara, to za mu ɗauki nauyinsa a constituency mun Allah da wannan Wannan local government uku, insha Allah in na zama dan majalisa, to za mu haɗa kai da waɗanda abun ya shafa, za a ɗauke shi ya zama antenatal free ne in Allah ya saboda tabbatar da lafiyansu.
A mazaɓarka. Masha Allah.
Sannan kuma ɓangaren magani kuma, wanda suke da rauni sosai, mun san akwai wani abu da ake yi na gwamnati, amma za mu karfafe shi ta hanyar ba da magani ga wanda suke da raunin tattalin arziki ko tsufa ko maraici.
Masha Ko talauci.
Za a Yawwa, eh. Sannan abu na uku a ɓangaren lafiya a gurguje, su ana buƙatan kamar musamman a cikin karkarori, za ka ga ga facilities ɗin gwamnati ta yi inda za a je a samu lafiyan, amma skilled professionals, wanda ma'aikata, skilled workers, za ka samu ba kasafai ake samun su ba.
Babu ƙwararrun ma'aikata.
Yauwa, ko da gwamnati ta tura su, saboda rashin wasu abubuwa da za su riƙe su, gidan zama da ɗan wasu abubuwan rayuwa, to sai ka ga ya zama ƙalubale, ba su a nan yadda za a samu a gansu, lafiyar ta inganta, ta tabbata.
Duk wannan za ku
Yau to za mu haɗa kai da wayanda abubuwan ya shafa da ƙoƙarin mun Allah da duk wani facility za a gina masa staff quarters, wanda in an tura skilled professional zai samu ya zauna a wurin. Za a providing, akwai challenges na ruwan sha a wuraren. To yanzu Allah ya kawo abubuwa, an samu ci gaba, ga irin su solar boreholes da waye. Za a yi abubuwa da wanda karkarun su ma za su zama za a iya rayuwa a wurin don a kula da waɗanda suke wurin lafiyarsu. Duk za mu yi abubuwan Allah yadda.
Abu na kusa da ko in ce abu na ƙarshe.
Insha Allah. Na'am.
Ka gamsu da yadda shugaba hukumar zaɓen ta fara shirya ko shirye-shiryen tunkara wannan zaɓe?
Eh, alhamdulillah, na gamsu da shirye-shiryen hukumar zaɓe, duk da cewa abun ya zo mana a ɗeshi. Menene a ɗeshi? Ya zo a notice ɗin da aka bayar, abun ya zo gab da gab.
Gajere.
Eh, lokacin ya zama gajere, ya yi kunci sosai. To amma ina ganin su ma sun kawo abun a kuntacen ne saboda kuncin lokacin da suke da shi, gami da cewa gashi general elections ma 2027 is just around the corner. Eh, zaɓe ma na gama gari ya kusa. So dole ne suna buƙatar duk inda suke da zaɓe irin wannan na mai gurbi, su ba da ƙanƙanin lokaci don su samu su kammala shi, su fuskanci ƙalubalen babban zaɓe da ake fuskanta. Ina ga wannan shine abin da ya, amma lalle lokacin yayi kunci, amma a haka ɗin da muna kira ga al'umma su ba mu goyon baya. Muna da manufofi masu kyau, babu lokaci da in muka ɗan yi bayanai lallai zai kama hankalin mutane, amma tunda ana tare an kamfen ya fara, za mu yi jawaban da suka kamata in Allah ya yarda.
To ai na san nan ba da jimawa ba za mu sake gayyatan ka domin zo sake tattaunawa.
Muna kira da al'umma. Insha Allah, insha Allah.
To kun dai ji tattaunawa mu kenan da ɗan takarar a majalisar tarayya a jam'iyyar
Insha Allah. APM mai alamar rogo, Allied People's Movement.
To jama'a, sai ku shirya cin rogo, ina ga za a yi dan wake, fulawa.
Duka.
Akwai shirye-shirye na yin gidajen biredi na rogo ma da na ji gwamnan.